Kuma saboda akwai lokacin ina da ganewa, sciences na yi, har principal ya taɓa aikowa wajen mahaifina cewa ina makara, saboda haka a hana ni makara. Aka zo lokacin aka samu muna zaune muna ɗaukar karatu, ana karatun zaure. Wanda aka aiko kai zai ce, "Malam, ka gan shi ko, ka gan shi ko, dama abin da principal ya aiko ni kenan. Yana da hazaƙa, yana da kaza, amma kullum sai ya makara." Sai ya ce, "I ƙwarai kuwa, ai ka gan shi ko?" Ya ce, "Ina gan shi malam, wallahi ya kamata kaza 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 kaza." Sai ya ce, "To, yadda ka gan shi nan zaune gabana, to gabana yake zama, shi yasa yake makara. Ni na sa shi can, ni na sa shi wannan. Mu a wajenmu wannan yafi shine oga. Saboda haka in za ku yadda ya ci gaba da makara sai ya gama wannan ya tai can, to sai ya haɗa biyu. In ko ba ku yadda ba, to sai ya tsaya kan mai tabbas, ya ban maku naku. Dan mu wannan shine gidansu, sai ya riƙe gadon gidansu sannan ya yi wancan." To kaga daga nan makara mai lasisi. To haka aka yi ta tafiya. Da haka shi yasa wasu da suka san haka har izgili yake, ya ce, "Malam, za mu riƙa baku na addu'a." Yau sai gashi akwai classmate ɗina da ya zo ina lecture a university, ya zo yana jira in gama lecture. Da na fito, yara na ƙoƙarin riƙe min tab ɗita da na lecture da ita, shi yana ƙoƙarin ansa. Yake cewa, "Kai da Allah ku bari, wannan malami na ne tun a secondary." Kuma yana cikin masu min wancan izgilin a secondary. Kuma abin da ya kawo shi nan, yana so in taimaka mai in sa baki wani guri a ɗaukai aiki. To kaga da yawa wani in ka rena shi, to dan Allah ya nuna ma kuskurenka sai ya mashi gata dan kai ka ga wa'azi. Ina fata an gane. To yadda kuka ga aka yi ma haka, akwai wasu kuma ni ko ban gaya masu ba, da ni da saura duk muna ganin su dai su kawai cikon benci ne a makaranta. Amma yau Allah ya ɗaga su. Akwai wani abokinmu da muka yi sakandarin da shi. Kowa ya san cewa bai cika gane karatu ba. Bai cika gane karatu. Gashi nan dai bawan Allah. Kuma haka ya fita da ƙyar, bai ci ba, ban ma sanya aka yi ba ni daga baya. Amma dai yanzu haka bai shigowa Funtuwa sai da jiniya. Soja ne shi babba. Ina jin yana nan wajen ba Maiduguri kwanaki da muka yi waya da shi. Wai shugaban masu abin nan ne, masu kada wannan kiɗin na sojoji. Ya yi matsayi. Da yawa an raina shi saboda bai ganewa, bai ganewa kuma da gaske. Shi bai iya turancin ba, shi bai kaza ba, shi ba kaza ba, shi ba kaza ba, gashi nan dai. Saboda haka, bawan Allah mai gidan waɗancan mutanen, a daina rena mutane. Kowa da baiwar da Allah ya masa. Kowa da baiwar da Allah ya masa. Abin takaici, wani ‘ya'yansa ma za ka ga yana renawa, wanda ba haka ba ne. In ka ga ka rena mutum yana ƙarƙashin ka, ka kasa cin moriyarsa, ka tuhumi kanka. Kai ne ka kasa gano baiwar da Allah ya masa. Da ka ga mutum duk inda ka ɗora shi bai iya ba, to sai ka tsaya. Attention please. Ka tsaya, kai shawara, ka kula, ka nemi waɗanda suka karanci guidance and counseling. In a da ne, wajen malami ake ɗauka a kai shi ma. Ce, "Malam, wannan yaron kaza kaza kaza." Da malamai sun hangi mutum sun kaza, ce a sa shi kaza. Sai ka ga in aka sa shi wannan abun kuma daidai. Duk irin yadda kake, duk kwakwalwar da kake da ita, duk halittar da kake da ita, akwai abin da Allah ya tanada dan irinka. To idan jagororinka suka kasa haɗa ka da wannan abun, tasgaran a wajensu ne, dan kai baka da wayan da zaka samu ma kanka. Saboda haka zagi da masifa ba shi ba ne. Akwai wanda zaka ɗauke shi yaro, in a kamfani ne ko a shago, ka ba shi ƙirga kuɗi, har abada ba za ku shirya ba. Amma ranar da ka mai da shi storekeeper, ranar za a shirya. Ya tsaya ya gadi sai ya ga dama a ɗauka, amma ba kuɗi ba, kaya. To sai ka ga an riƙe ma amana, kaya sun daina ɓacewa. Wani kuma ba ran da za ku shirya sai ka mai da shi ɗan dako. In ka ga amana shi ya girma ya mai, sai ka mai da shi shugaban 'yan dako. Ai daraja ce. Duk abin da ka sani duniya, shugaban shi na da daraja. Duk yadda ka ga sana'a a rene, wallahi shugaban masu sana'a babba ne.
Gaya min sana'ar da shugaban masu ita ba babba ba ne. Babu. Sai dai ba su haɗa kai ba. Yanzu ko 'yan yankan kumba suka taru na Yola suka yi shugaba, wallahi sai ya zama babba. Ko ba haka ba? To kuma duk wanda ya samu orientation tun farko aka gano me ya ƙware, to ina tabbatar maka zai zama babba. Ku zama zai zama shugaban waɗannan mutanen. Allah ya samu dace. Daga cikin taimakon marayu da aka ƙara samu, akwai wata baiwar Allah daga garin Numan, wanda yau malami mai tafsiri a Numan ya kawo mana ziyara, ba dan da daddare yake yi ba da ya ji ranar hakun gashi. Sheikh Abdulrahim Sabi'u Rafin Daɗi, shi ma daga Katsina yake. Ya kawo mana ziyara har gida, ya kuma yi ma Adama addu'a. Ta kawo turamen zannuwa guda takwas. Kaga za ta yi wa aƙalla mutum takwas in manya ne ma sutura. Sannan kuma ɗinkunan mata set 10. Sannan kuma gyale guda biyu. Na sawa cikin gida kenan ko? Ai mata ba sa gyale su fita, sai hijabi ko? Ai haka ne ko? Ko gyale yana suturtawa? Gyale hijabi ne? Yawa to. Sannan kuma wandan ɗa namiji guda ɗaya. Allah ya karɓa. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki. Allah ya biya mata buƙatu na alkhairi. Sai kuma wani bawan Allah ya yi waƙafi ga mahaifiyarsa turamen zannuwa da shadda guda dozin 12 kenan. Sannan kuɗi wuri na guga wuri ₦30,000. Shi ma Allah ya biya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya shige masa gaba. Allah ya biya buƙata. Allah ya gamdakatar. Allah ya mana jagora gaba ɗaya. Masu niyyar badarwa ba su da abun bayarwa, Allah ka ba su. Wanda suka bayar, Allah ya sa su ƙara bayarwa. Duka Allah ya ƙara mana gaba ɗaya. Yanzu kuma sai mu koma karan batta. Kun sa ana fagen fama jiya muka tashi. Ana karawa. Karawar ta kai inda aka kai ina. An kai inda wato masu sihiri sun ga cewa lallai abin da Annabi Musa ya zo da shi ya fi ƙarfin sihiri, ya fi ƙarfin nasu. Don haka sai suka saduda, suka sallama, suka ce mu kan mun yadda da Allah. Mun yadda da Allah, suka yi imani da Allah wanda ya aiko Annabi Musa, kuma ya aiko Annabi Harun. To Fir'auna yana gefe. To bari ku ji abin da zai ce shi gogon gwanki. Na.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Na'am, Allah ta'ala a nan yana ba mu labarin irin ƙyace da mugun alkawari da Fir'auna, Allah ya tsine masa albarka, ya yi ma bokaye lokacin da suka yadda da Annabi Musa suka yi imani da shi, da kuma irin abin da ya bayyana masu na muguwan fuskarsa da mugun tanadinsa. Fir'auna buɗar bakinsa sai ya ce, kai, amantum lahu, amantum bihi kai, qabla an adana lakum, yanzu nan yadda kuka yi da shi, imani kuka yi da shi, yanzu nan bin shi za ku yi shi Annabi Musa, qabla an adana lakum, tun ban ba ku izini ba, tun ba ku samu approval daga wajena ba. Kai, Fir'auna ya cancanta ya zama mai girman kai. Dama haka Allah ya siffanta shi a suratul Qasas ko?
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Mutumin banza.
Allah ta'ala ce inna fir'auna ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-kainat wa tafaddala alaina bijudihi war rahamat. Anzala at-taurata wal injila wa atammaha bil ayati al-bayyinat. Allamu al-khafiyati qadiya al-hajat. والنظر إلى وجهه منتهى الغايات. لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالمعجزات وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والكرامات. يوم masu albarka, barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke rayuwa a ƙarƙashin ma'idatul Qur'an. Muna ƙoƙarin fahimta Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani na Ramadan, wanda yau mun kai azumi na 16, azumin hijira 1445 daidai, wanda kuma shine azumin shekara ta 2024 miladiya, haihuwa Annabi Isa idan ya inganta. Muna nan cikin Suratul Araf, suran nan ta bakwai a jeren giyar mushafin Alƙur'ani, suran nan ta 39 a jerin saukar surori, wato sura ta 20, ai ta 39 a wajen saukarwa. Allah ta'ala ya mana gamdakatar, Allah ya datar da mu ga daidai. Na'am. Akwai wasu takardu da ya kamata mu gabatar. Wannan bayan sallama da fatan shan ruwa lafiya, ya ce da Allah a taya shi da addu'a, ya ce domin yana neman aikin ɗan sanda, police in bracket. Amin. Kuma ya sa ya zama masa alkhairi, kuma Allah ya sa ka ya zama mugun ɗan sanda, kar ya zama mai cin hanci, kar ya zama, kar ya zama, kar ya zama, kar ya zama, ko ba haka ba? Akwai 'yan kirki a 'yan sanda ƙwarai kuwa. Mun san 'yan sanda waɗanda jihadin da suka yi, in Allah ya so yadda za su tafi aljanna ƙarƙashin aikinsu. Duk da cewa ai mun san hangen da ake ma aikin 'yan sanda ko? To kuma shi ma kuma yana da kyau mu faɗaka, wato ayyuka da yawa ba aikin ake kallo ba, a kowane aiki za ka iya zuwa aljanna, za kuma ka iya zuwa wuta. Yanzu abubuwan da muka lissafo annabawan nan yawanci sun yi karan batta da mutane da suke, yawancinsu duk ayyukan ainan muka yi ittifaki muka ce da ana yi, ko da kai ba ka yi, ni ban yi, wancan haka bai yi, amma mun sani a society mu mutane da yawa suna waɗannan aika-aika ɗin. Shi yasa hanyoyin shiga wuta ga sunan sun buɗe da yawa, suna ayyukan asha. Da haka kan mu ɗauka dan ya ce yana son ɗan sanda, kawai so yake ci hanci, kawai so yake zalunci ne, kawai so yake kullawa ne, kawai so, a'a ba haka ba ne. Akwai ɗan sanda na gari, ɗan sanda na kirki. Dama ɗan sanda abokin kowa. To idan shi wannan ɗan sandan ya zama abokin malam, abokin Alaramma, abokin mutanen kirki, kaga babu shakka aikin kirki zai ta yi da ɗan sanda. Wasu ma za ka ga kamar abinci suke nema, amma wallahi wuta suke zuwa da aikinsu, wuta suke zuwa. Ga sunan da yawa. Yanzu wasu da bakin talaucin ya dame sai suka faɗa intanet, komai yi suke, komai yi suke yi. Duk wani abu da ya taso shikenan sai su ce ai su sun samu. Duk wani abu da ya zo, da za ka ce a duba a ga me ya halas a ciki, wallahi sai su ce shi malamin da ya cika tsauri, komai sai ya haramta maka. Mu ka ban mu mi crypto, crypto menene, ka ban mu mi kaza ɗinmu, ka ban mu mi kaza, abubuwa kala kala wanda kai baka san me ake sayarwa ba, kai baka san, sai ka ji an ce za a baka riba duk wata, amma kuma ba cewa ba faɗuwa, sannan kuma baka san me za a saya me za a sayar ba. Wanda wannan abubuwan kaɗai sun isa su haramta maka wannan a shari'a. Je ka ji bayanin Dr. Bashir in kana mamakin nawa. Dr. Bashir Kano. Dan na ga wani kila yayi nisa tuntuni. Shi a ka'ida duk wata kasuwa to dole ne in zaka haɗa kasuwanci da mutum sai ka san ya san halal da haram, tashin farko kenan. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan na biyu kuma sai ka san me ake sayarwa, kai me kake hada-hada, kai me ɗan kasuwan me kai. An gane? Sannan na uku sai ya zama an yadda da samu, an yadda da faɗuwa.
Ba a yadda kawai ai shikenan kullun riba ka kaza ba, ko duk wata riba ka kaza ba. Ba a yadda da wannan ba. Da kuma dama 'yan abubuwa ne kaɗan suke tsakanin halattawa da haramtawa. Yawanci matasan mu akwai san banza, shi yasa har suke gaba ma su iya ɗauka a ce kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, saboda tsabar san banza da samun san abin nan. Idan kuma ka ce ba kasuwa ake yi ba, kuɗin ne suke haihuwa da kansu, sai su kumbura, sai su fashe. To waye yadda da haka? Bashi da ruwa kenan. Ai ba aje kuɗi, kuɗi ba sa haihuwa kuɗi. To kuma irin wannan ya sanya wasu kamfanoni gare su ma, amma sai su riƙa hulɗa da kamfanonin da su kuma wannan kamfanonin kayan haram suke yi. Ko ba haka ba? Yanzu akwai kamfanonin da suke harkar rake, sai su ɗibi ruwan raken sai su je su kai ma masu giya, sai su yi harkar giya da shi. Amin. So in ba sani ba ya kamata sani. Sai a ta ɗiban ruwan rake ana yin nan kudu da shi. Ina ne ma kudun nan ne ko ina ne? Can ɗin ne ko? Sai a ɗibi ruwan rake a yi ta kudu da shi. Ka je ka binciko me ake yi da shi. Shi yasa masu motoci da ke kai shi daga wasu, kowa yana ƙoƙarin ya je ya kai dai ya samu manyan kuɗi. Saboda su masu harkar waɗannan kayan barasa da wane ne zuba kuɗi suke yi na fitar hankali. Saboda masu turo kuɗin dan a yi wannan ai so suke su ɓata ku, so suke su lalata ku. Wallahi mutane dole ne su kiyaye, dole ne a kiyaye. Dole a tsare a gane me ake, duk abin da kake hulɗa ka gane me kake. Wai me yasa aka haramta sai da kare? Ba dan hana cin shi ba? Aka haramta sai da alade ba dan hana ci ba? Ai ba wai kai zaka ci ba, ko ba haka ba? Amma in ka sayarwa wani zai je ci ne. To sai ka ce to haram ne. Ma hurima akaluhu hurima bai'u. Abinda aka haramta cin sa an hana me sai da shi. Wadda ake ci giya ɗin nan ta jiya, ko an gane ta? An ce fulatanci take ji, an gane ta. Alhamdulillah, addu'o'i sun yi amfani. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai yanzu na ga ashe har takarda an rubuto. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Allah ya ji kan iyayen malam. Amin. Malam, budurwa ce an yi mata baiko, sai daga baya ta ce ba ta so, ni kuma ɗan uwanta ne, sai ta ce don Allah na taya ta warware baikonta. Malam, mai hukuncin? To, babu ko shakka inda kai ɗan uwanta ne dole ka taimaka mata a duk cikin abin da ya halatta ka taimaka. Wato inu ala nawa'ibil khair. To kuma dama a harkar aure ɗan uwa matsayinka na namiji nan ne aka fi so a ga tamfirin ɗinka a wajen ‘yar uwarka mace, a ga basma ɗinka, a ga gudunmuwarka, saboda in ka batta da kuraye halaka ta za su. Mace kowace ce ita bata isa ta gano halin ɗa namiji ciki da bai ba ita kaɗai, sai dai ‘yan iska za ta zama. Za ta riƙa faɗi tashi da shi ne, shige da fice da shi, zuwa gidansa, zuwa ɗakinsa, zuwa kaza, za ta riƙa? In ta yi haka an yi me? Ta lalace. To tunda ba za ta yi haka ba za ta san shi ba. Duk sadda zai zo dama sai ya gama shiri da kayan aro da zai tattaro, da duk wata barazana, duk wata komai da komai. Sai ya zo yadda bata isa ta gano ba haka yake ba. To dama amfanin ka matsayinka na ɗan uwa shine ka shige mata gaba, ka binciko mata abin da ba ta iya bincikowa. To amma tunda abu yanzu ya yi nisa, tunda an yi baiko an ma hana wani ya shigo neman aurenta, to kaga abu ya yi nisa ko? To kafin ka shiga ɗan uwa sai ka yi ƙoƙari ka bincika ka tabbatar da dalilin da ya sa ta fasa. Dan in ba haka ba sai ta sa kai ma ka zama ƙaramin mutum, ta sa iyayenku su zama ƙananan mutane. A'a, me ya faru? A'a, wani abu ne ya bayyana wanda bai kamata ta auri mai irin shi ba, wani hali mara kyau. To sai ka taya ta. Farkon tayawa ka gamsar da iyayenku, dan ka aje a shige ita ɗaki a bulale ta su ce za ta sa su yi magana biyu ko? Sannan kuma ka shiga gaba duk inda ake zuwa da inda ya kamata a yi bayani da yadda za a yi. Amma idan ka bincika sai ka gane tsalle-tsalle ne da ruwan ido da neman high test, ta gano bai iya kai ta umra ko sau ɗaya, sai dai wata kuma wani fatahi daga Allah. Sai ku yi haƙuri, yau zan yi ba'a sosai don ni angon ƙauri ne.
Ina zuwa nan ma wasu sun fara abin nan. Eh, an haifi wata ‘ya'ya Adamawa. Eh, kuma ga ta azumi, ga ta Talata. Tunda an haifi ran Talata kuma cikin azumi ko? To sai ta ga sai kila ita abin da ya sa ta fasa. A na faɗi ne don ku yi min addu'a. Ba haka nan ku zura mun ido kuna kallo na. Ba ku gane ba ne? Ba gane ba? Haihuwa aka yi min yau. Yawwa to. Ka ji alarayan gwauro katuwa ce. Kuma ba wai a can ba, a nan garin. To kan kuma ku ce ina da ajiya garin ku, a da matata na zo. To ka gani. Yau ɗin nan. Saboda haka shi yasa na ce muku kun ga ta zama azumi. Bahaushe in aka haihu cikin azumi ana cewa macen azumi. Sannan kuma an haife ta yau Talata, kaga kuma Talatu kenan. To kuma an haife ta Adama, kuma Adama kenan. To saura sunan na hakika kuma za a ji. Shekarar da na fara zuwa na je tafsir Mubi. Kawai muna tafsir shi kuma can gida sai na ji ta faru. Sai aka haifo min wani yaro ɗa namiji. Shi ma kamar haka a wajen tafsir na ce to an mun haihuwa. Shi kenan sai na ce kuma zan masa kara. Za a yi mai suna mai kama da Mubi. Aka yi ta maman na ce na ba da assignment. A je a gano sunan. Eh, da muka je aka dawo, wannan ya ce kaza, wannan duk suka kasa ganowa. Can na sa alaran ya jawo masa aya. Sai gashi mun samu wa kulla shay'in asaynahu fi imamin mubin. Yanzu ma alaran da zai jawo. To ja.
وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Yawwa to. To sai muka ce to jama'a an samu mubin. Yana nan sunan shi kenan mubin. Yanzu ya yi wa yau. Eh, to ku kuma ba san yadda za a yi ba. Allah maka ta sacin ko ka samu ko Yola ko Adamawa ko Jimeta mai kama da haka cikin Qur'ani. In ka samu za a sa. Amma ba a samu ba sai ku bani da kayana. Ta gano yadda zai yi. Eh, alhamdulillah gaskiya muna cikin farin ciki kuma successfully kuma cikin jin daɗi da annashuwa gaskiya. Eh, Allah ya sauwaƙe al'amarin kuma 'yan Allah ya sa kuma sannan an taimaka sosai 'yan uwa don tun da asuba. Shi yasa masu karatun ƙa'idojin Ƙur'ani yau sai dai masu kyamara suka je suka naɗa kayansu, ba a samu haskawa ba. Muna can falmugira ci subuha muka yi muka rankai muka tafi asibiti. Eh, Allah ya sa kuma muka dawo muka yi azahar gida da bebi ɗinmu da kuma mamarta duk lafiya lau insha Allah. Eh, akwai wata baiwa Allah nan wadda ita take taimaka mana dama tana ɗawainiya. Eh, Malama Fatima ta cancanci a mata addu'a. Aka samu wata ita ma a gidan, ita ma Malama Fatima. Ita ma su biyun duka tare muka ranka ya muka tafi. Duk Fatima Fatima. Eh, Allah saka musu da alkhairi. Eh, kuma ɗaya Fatima dama bata taɓa haihuwa ba sai ta ban tausayi. Sai na ce in Allah yadda ta yi mana hidima haihuwa ita ma sai Allah ya bata. Kun ce Allah ya bata ko ba ku ce ba? To Allah ya bata, Allah ya bada. Eh, amin. Duka Allah ya sa mana su su zama masu albarka kuma. Wannan ita ce ya ta 13 da aka haifa mu. Ai lalle baban yara. Ai kila wani ma ya zama kamar kai. Eh. Eh, tunda yana jami'a yana fafatawa. Kila kai ma kana jami'a. Wani ma kuma zai ta yi jami'a. Har gane. Allah ya sa mu dace. Kuma wannan mata kenan, ban ƙirga maku mazan ba. Mazan zaratan suna nan, wannan mata ne 13. Kai kana nan kana wasa. Har yanzu baka kai 10 ba. Ko ka kai? Allah ya ba da sa'a. Eh. To amin gaba ɗaya Allah samu dace. To abinda dai nake cewa ka bincika ƴan uwarka in dai al'amari ne na kirki ka taya ta. Babu yadda za a yi baka taya ta ba iyayenka ma su ji daɗinka.
Iyaye farin cikin su su ga 'ya'yansu suna taimakon juna, suna taya juna ayyukan alkhairi. Saboda haka babu ko shakka yana da kyau ka taya ta, har ma in aka zo zaɓen wani kuma ka taya ta, ka ba ta shawara, ka hango mata, ka haska mata, domin kai ɗan uwanta ne. Yadda ka taimake ta a nan wannan wutar ta mutu, to za ta yadda kuma ka ba ta shawara. Kuma abin da yasa na ce ka taimake ta, ai yanzu tun da dai ba a ɗaura ba, to kuma daga wajenta ne, da wani ne ya zo ya hure mata kunne, to shi kuma bai halatta ba, dan ya nemi aure cikin aure. Amma yanzu tun da ba riga an ɗaura ba, tana da dama, to sai a ɗan yi faɗi tashin da za a yi. Shi kuma wanda aka ce ya haƙura, to kuma shi kenan sai ya duba wani gurin kuma, inna ardi wasi'a. Wannan ya ce bayan sallama, malam, na ji ina son ka dan Allah, wa'azinka yana matuƙar ganar da ni. Allah ya ganar da mu gaba ɗaya. Allah ya ƙara mini ƙaunarka, amin. To Allah ya ƙara mana ƙaunar juna don Allah. Kuma ni ma ina son ka dan Allah. Ahabbaka allazi ahbabtani lahu, haka sunna ta ce. Wanda duk ya ce yana son ka dan Allah, to ka ce masa wanda yake son ka dan shi ya so shi. Saboda haka ina maka fatan Allah ya so ka. Idan Allah ya so ka da ni da kai, in Allah yadda zai tara mu a gidan ƙauna, gidan aljanna. Ko da yake ban san ma ni namiji ne ko mace ba, ko ma dai waye. Duk lafazin da ya ban ji inda ya nuna ko shi namiji ne ko mace ba. To sannan kuma sai ya ce, malam, ina son aure, a taya ni da addu'a, a taya ni da addu'a da kai da ‘yan uwa musulmai masu albarka. Malam, a ringa yi wa masu gida, uwayen gida, abin nan, uwayen gida wurin aiki wa'azi. In suka samu mai tsoron Allah sai su ringa ba da wahala, musamman ma mai gidana. Babu yaransa ɗaya da yake tare da shi a wurin aikinsa, yana da masifa da zagin mutane. Allah ya sawaki. In amin, in dai haka ne kam lallai babu shakka yana buƙata addu'a. Ba daidai ba ne wulaƙanta mutane. Mutane ɗan adam da ka gani kowa da baiwar da Allah ya masa. Wallahi ba mai gane haka, ba mai gane haka sai wanda ya daɗe yana karantar mutane. Jama'a, kowa da baiwar da Allah ya masa. Ni yanzu idan na ɗauko classmate ɗina da muka yi secondary na aji a gabana, wallahi ina shan mamaki. Kowa sai in riƙa tuna lokacin muna makaranta wani tsammani ma nake mai. Wani ma sai ka riƙa tuna shi ma wani tsammani yake maka. Na san mutumin da kai tsaye lokacin muna da awa a secondary, kai tsaye yake gaya mana yana ce, malam, ku je ku ta da awan nan, mu fa bokon da gaske muke yi, dan kuɗi muke so mu yi. Yanzu ba na jin ko a mashin yana da. Amma dai da aka yi bokon aka gama ya fi mu result. Yana da 9 credit a lokacin ma waye kaɗai ake yi, amma yana da 9 credit. Amma yana mana kallon cewa mu tunda mun matsa Allah to ba za mu samu duniya ba. Tunda mun matsa Allah to mu ba ma mu san duniya. To kaga wannan wa zai tsammanin haka? Ina da wanda kai tsaye yake cewa, malam, mu fa Allah ya kai mu, wallahi za mu riƙa baku na addu'a. Za su riƙa ba mu na addu'a. Ikon Allah, bayan ya gama accounting ya karanta, ya tafi ya je ya kama aikin banki, ya yi mene ya yi mai, sadda zai fara sayan fili na farko ya gina, sai da aka gama ciniki gaba ɗaya sai ya gane ashe ma waje na sai filin. Saboda ni tun lokacin ni sana'a ta ce. Sai da aka gama komai sai gane ashe waje na ya sayi filin. Ya ce, ah, malam, wai dama da ce ƙwarai ma kuwa. To yanzu yana nan, Allah mai ikonsa, ba dariya nake masa ba, amma dai ko keke bai da, ko keke bai da. Aikin ma da aikin ya tashi masa wulakanci, bankin gaba ɗaya durƙushewa yi. Kaga ba daɗi. To kaga wayannan ina maganar ni waɗanda a lokacin sun rena ni da yawa iri na, saboda me? Saboda addini kuma. Ala fil ardi, kai fir'auna an yi girman kai a duniyan nan.
Fir'auna an yi ɗagawa, Fir'auna an nuna isa, Fir'auna an yi fariya. Ya mai da mutanen ƙasarsa daban-daban, ya kacaccala su. Dama ƙa'idar siyasar ba Yahude daga Fir'auna ta faru: farriq tasud, divide and rule. Wai in kana jagorancin mutane, raba kansu. In ka raba kansu, sai ka samu kai juya su yadda kake so, ya zama kowa na ganin laifin kowa. Haka Fir'auna ya girman kai, ja'ala ahla shi'an yastad'ifu ta'ifa, yana kaskantar da wasu daga cikinsu. Haka yake, ya yanka wannan, ya bar wannan a raye. Kai ƙarshe Allah ya cike aya ya ce, kai Fir'auna maɓannaci, Fir'auna biri ne, sarkin ɓanna, mutumin banza. Da Allah, in ba girman kai ba, yanzu sai an nemi izininka sannan a yadda da Allah? Wai sai an nemi yadda shi. Mugun saboda mulkin da yake yi na kama karya, mulkin danniya da nuna isa, mulkin ya gaya masa abin da ya ga dama kamar ubangidan wancan, ya faɗa abin da ya ga dama, ya yanka ko ba gaba. Saboda haka shi yasa shi a wajen shi babu wani motsi da wani faɗi tashi da za a yi, kawai sai an nemi izininsa. In ba a nemi izininsa ba, to koma me aka yi na daidai bai yi ba. Da haka ba za a fita daga maganarsa ba, ba za a fice daga hukuncinsa ba. Kuma jama'a, ba abin da ke rugurguza al'umma kamar irin wannan mulkin na kama karya. Duk wani mulki na danniya da kama karya da nuna kai ba kowan komai ba ne, da nuna ra'ayinka banza ne, da nuna baka isa ba, da yi maka shigo-shigo ba zurfi, da rashin tausaya maka, da rashin tallafa maka, wallahi ba abin da yake yi sai kai mutane bango. Kuma talaka in aka kai shi bango ya zama ba bai inda zai je, to wallahi in ya dawo, to dawo wannan ba ta kyau. To daga nan ne kuma za mu tsaya mu isar da wani sako, saboda mun ga wasu bayan Allah in ba a masu nasiha, wallahi za su fada irin wannan mulkin. Jama'a, ku duba harkar aikin hajji yadda al'amarin ya zama. Wai ba su suka yanka, suka aje, suka ƙayyade kuɗin aikin hajji ba? An fa daɗe ana ba da kuɗin ajiya lokacin ba a ƙayyade ba. Aka zo aka ƙayyade kuɗin aikin hajjin nan, aka faɗa aka ce aikin hajjin nan ya kama ga yadda ya kama, miliyan 4 da kaza, wasu ma dab da miliyan 5. Aka kasa ƙasar kashi-kashi, 'yan ɓangare kaza da kunan da 'yan Borno da waye, kun fi mu sauƙi ko? Mu kuma can mu ma aka ce ga namu, aka yi kaza, aka yi kaza, ba haka aka yi ba? To dan Allah, mutumin da ya maka haka, ya yi ta jiran ka ka yanke, ya je ya kama sayar, wani ya sai da shanu, wani ya sai da masararsa, wani ya sai da shinkafa, wani ya sai da auduga, wani ya sai da citta yan suka ciya, wani ya ku me kuke noma ne ku? To kun sai da shinkafa da kuma me? Eh? Da shanu da gyada da aka saida. Wani wai yayi noman yanzu da zai je Makka, wani mamashi zai kai, ya kasa yanzu ya sai da iya wanda zai isa Makka, ya ware iya wanda zai isa aurar da diyar shi, ya ware wanda zai isa kaza. Da me kake so a fasa? Aurar da diyar ko gyaran gidan ko zuwa Makkan ko me za a fasa? Ya riga ya saita komai, aka zo aka daidaita, aka ce ga yadda al'amarin nan yake, aka yanka ga yadda kuɗaɗen nan suke. Jama'a, haka aka yi ko ba haka aka yi? Kuma ba a yi ba sai da yawun shugabancin ƙasar. Saboda dama idan ba ku sani ba, ma'aikatar hukumar alhazai ta ƙasa farko dai ita ke yanke kuɗaɗen, ɗaya kenan. Sannan kuma ita ma'aikata ce ƙarƙashin fadar shugaban ƙasa kai tsaye. They are not answerable to anybody. Shugaban ƙasa kaɗai suke ansa ma magana. To ya kai haka. Wato abinda shugabanni ya kamata su gane, shugaba ya riƙa faɗuwa ba nauyi bai da daɗi, kuma yana zidda mulkin sani. Akwai abin da in ka riga ka yi, wallahi ba ja da baya, ko naman ka za a yanka, ba ja da baya. An riga an yanke an ce kuɗi kaza, to ya kamata duk lalitar da za a taɓa a taɓo ta a cike gurbin.
Wannan shine abin da ya kamata. Bai kamata ana faɗuwa ba nauyi ba, bai kamata ana kwan gaba kwan baya ba. Duk da mun sani, dole ne mu faɗi wasu abubuwa da muka sani, domin ina cikin board members na jihar Katsina, kuma mun yi mace-mace da yawa, kuma abubuwan da suka faru tun farko ana updating ɗinmu. Za a ce ga kaza, ga level da aka kai, saboda kamar da yadda ku sani, board members a kowace jiha su ne shugabannin duk al'amarin aikin hajjin duka, da ma'aikatan da ma'aikatan da mahajjatan duka, shine babban body a Pilgrim. To alhamdulillah, akwai yan abubuwan da muka sani, amma wannan ba zai hana mu nasiha ba. Yan kuma da awa muke, fagen da awa muke, ba a board ɗin nake ba. To amma zan ɗan ɗauko muku wani abu da na sani. Na sani cewa bayan an yanke waɗannan kuɗin, an samu bayanai na abubuwan da za a biya a Saudiya, tun daga biyan hema, masaukai a Makka, masaukai a Madina da sauransu. Kuma an ta ƙoƙari yadda za a rage abubuwan don ya zama cost ɗin bai kai yadda ya kai ba. An yi ta yin wannan ƙoƙarin, an ga shi shugaban ƙasa, an zazzauna, an yi kaza, an yi kaza. To sai Allah Ta'ala ya sanya sai aka gano dole bayan fitowar waɗannan abubuwan da za a biya a Saudiya tun kafin shigowa azumin nan, wanda farko dai kafin ma wannan, ya kamata ku gane dalilin da ya sa hajjin bana ya ƙara samun wato canjin wani salo. Ba a taɓa hajjin da Saudiya ta ce za ta yi abubuwa tun da wuri ba kamar wannan hajjin, domin biza alhazai an fara buga ta tun kusan 18 ga watan Sha'aban. Shi yasa biza haji ma suke ta bugawa. Yanzu kowa ya sani an yi kamfan biza ta umra. Yawanci masu zuwa yanzu sai wanda dama suna da entry visa, ko kuma kana da biza ta ƙasar Turai. In kana da bizar Turai, da ka sauka Saudiya, a airport za a buga ma bizar Saudiya. Ba sai ka ce ga kanan zuwa ba, da ka je za a ce bismillah kawai. Kuma saboda tunanin harkar maganar ta'addancin na, ai kai ba ta'adda ba ne tunda har sun karɓe ka Turai din. Wasu abubuwa ne can nasu na siyasar duniya. To Saudiya ta shirya da wuri, yanzu cikin Shawwal za a gama buga bizar haji gaba ɗaya, cikin watan Shawwal, a ƙa'ida yadda suka sa. Shi yasa wa'inda duk za su tafi yanzu nan, duk passport ɗinmu yana can Pilgrim. Allah ya sa da mu. To wannan dalilin yana cikin abubuwan da suka sanya abubuwan dole suka samu wasu bambance-bambance. Amma ba uzuri nake ba hukuma ba anan. Duk da kuma ba faɗa muke mata ba, amma nasiha muke mata da shawari. An gano tuntuni cewa kujerar hajin nan da ta tsaya miliyan 4 da kaza, to gaskiya sai fa an yi ciko. To wa zai ciko? Ana ta begin meeting ɗinmu na ƙarshe da muka yi a jihar Katsina, an ce a je ta ƙara addu'a da kaza da kaza, musamman mu da ke almajirai cikin board ɗin, ana cewa to malam, sai fa an ƙara dagewa. Yanzu an kai fayil zuwa shugaban ƙasa, zai yi ciko, cikon da zai ma kowane alhaji wajen miliyan 1 da kusan 500, kusan miliyan 1.5. Ana ta fama a samu yayi. To daga lokacin da aka kai fayil ɗin zuwa lokacin da ya amince zai yi wannan cikon, ya amince zai yi ciko, to kuma dala ta ƙara ruga. To yanzu ciko kuma ya ƙara zuwa. To mai da fayil za a yi koyaya? To shine abin da ya fito shekaran jiya ya fito. Wannan dalilin shi yasa za ku ga wanda ya riga ya biya kuɗinsa 4.9 ko ƙasa da haka, yanzu sai aka ce ya cika kuɗin su kai 6.8 ko ƙasa da haka kaɗan. Amma kuma sai aka bambance wanda yanzu zai biya. Wanda yanzu zai biya sai aka ce ya biya 8 point nawa? Point 2 ko? Point 250. Yawa 2 point, yawa kai ka zara ni, ka ji wanda suka iya lissafi. 8.2.5. A ai 250 ya ce. Ai a lissafi baka cewa 8.250. Ka gane? Shi ne ya zara ni. Sai dai 8.25, 2.5, 8.25 ko? Yawa, eh, An kakkasa shi, yasa na ce ko ƙasa da haka kaɗan. To yanzu kun ga tsakanin 6.8 da 8.2 ɗin nan, wannan gap ɗin shine shugaban ƙasa ya biya ma duk waɗanda suka biya a baya. Akwai subsidy ɗin, ba wai babu ba. Dan naji wasu na maganganu, ya kamata kuma kai adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Subsidy ba a yi shi ba, an yi. Kuma yayi alkawarin zai ba da dala ga mahajjata, wannan guzuri da ake bayarwa za a ba da a kan 800 da wani abu. Kaga shi ma subsidy ne, kuɗin da za a ba mahajjata ɗin nan na guzuri. To wannan yayi, an gode mai girma Bola Ahmad Tinubu, an gode, amma bai isa ba. Ka tuna musuluncin nan ya kawo ka, Muslim Muslim ita ta kawo ka. Kuma magana shi babban abin da yake tsoro a abin da muka ji a can da, duk wani abin nan in ya zo zai yi sai ya tunanin wasu ma za su ce ai masu. To ka gane waɗanda suka yi ma. Rama biki wajibi ne ga ɗa. Wa yake zuwa aikin hajjin? Kiristocin ina suke zuwa? Ba ƙarya ba ce a ba su kuɗi su je su dankare. Mutum nawa ke zuwa? A yi in figures, mutane kaza ne. In za a yi subsidin, a yi ma mutane ɗaiɗaiku, kar a yi ma hukumar. Ina fata an gane. Ta haka za a gane duk wanda zai je hajin kiristan, abinda aka yi mana subsidy mun yadda a yi mai, amma su zo in figure, mutum ɗaya, biyu, uku, gashi kowa an mai subsidy na kaza. Mu ma kuma a yi mana haka. Yadda aka yi zube ban ƙwarya ta a ƙuri'a aka gane ɗaiɗai ɗinmu, ɗaiɗai ɗinmu, su ma a yi haka. Ina ɗaiɗai ɗinku kiristoci masu zuwa Jerusalem, ina suke? Su zo. Balle ma yanzu da ake ruwan wuta, zuwa za su yi? Matsorata ba inda za su. A yi adalci mana, mu ba mu ce a ƙwari wani ba saboda mu, amma a yi adalci. Su zo za su Jerusalem, kowa ya zo ya ba da fasfot ya biya, kai mai ciku, mun yadda mu ma, amma mu ma a yi mana ciku. A ɗauko dukiyar gwamnati a yi mana. Wanda idan ka buga inda za ka gane al'amarin akwai haɗari, kujerun da aka ba ƙasar Najeriya kusan 90,000 da wani abu. Amma yanzu haka kujerun da aka iya biya zuwa yanzu kujera 48,414. 48, wanda da Najeriya an sai ba a cike kafin lokaci duk kujerun sun ɓace, har ana over. Amma yanzu duka kujera 48,414. Kuma dama Saudiya yadda take raba kujeru, in baka gane ba, shine yadda take rabawa, tana duba population ɗin yawan musulmai a ƙasa. Yawanci haka ne. In kaga an rage shi kuma, ana ragewa saboda ko wani laifi da kuka yi ko wasu dalilai. Amma a ƙa'ida in ku miliyan 100 ne, to za ga an ba kujera 100,000. Ma'ana haka duk mutum ɗaya yana wakiltar mutum na eh a'a, mutum dubu, a'a, 1,000 dai. Miliyan 100 an ba da kujera 100,000. 1,000, duk mutum ɗaya yana wakiltar 1,000. Haka ake raba ma ƙasashe, haka ake yi. To shi yasa aka bamu wani abu mai kama da 100,000. Akwai 'yan abubuwa waɗanda suka sa suka ragu kuma, saboda har yanzu ba mu yi ƙirge mun ce musulmai sun kai 160 ko da 50 ba, wanda ake tunanin yanzu an kai. Ba a yi sabon ƙirge ba. Ana gab da za a yi a ƙarƙashin mulkin wannan ƙarshen mulkin Buhari. Yanzu ban san ina maganar ta ƙare ba. Har training na san an yi ma masu ƙirgen, amma ba mu san ina aka ƙare ba. Ku ne za ku yi ko? To me kuke jira? Ku ƙirga mu mana. An ce ku jira. To a ƙarƙashin wannan bayanin jama'a, shawarar da muke bayarwa shawara ce kamar guda uku. Na farko dai, shawarwarin duka zuwa ga shugabanni. Shugabanni su yi ma junansu nasiha, wannan wajibi ne. Ina ma'anar yi ma juna nasiha? Duk maganar da mu za mu faɗa nan, ba lallai ba ne ko shugaba ya ji ta ya fahimce ta yadda ya kamata. Amma su shugabannin in suka gaya wa junansu, to za su iya fahimta. Saboda haka abu na farko, shugabanni su gaya wa 'yan uwansu nasiha. Allah ya sani wa'inda muke iya faɗi mawa bakin gwargwado, mun faɗi masu cewa su isar inda ya kamata su isar. Shugabanninmu na kusa da mu, mun faɗi masu su isar, musamman wa'inda muka san suna kishin al'ummarsu, kamar gwamnanmu, ko ban faɗa ba kuma kun san kuna faɗa yana kishin al'umma.
Kuma haka ne. Kuma mun faɗi masa abin da muke iya faɗi masa na shawara bakin gwargwado. Wannan ba zai iya kuma hana mu zo kuma mu faɗa ba, don ya zama cewa mun taushi ƙirjin mutane 'yan uwanmu, sannan kuma saƙon ƙila ya isa wani guri wanda ƙila bai isa ba. Shawara ta farko kenan, su taushi junansu. Domin gwamna yau, idan gwamna ya gaya wa shugaban ƙasa halin da ake ciki da matsalar da canza magana na shugabancin ƙoli zai haifar, to shugaban ƙasa zai fi ji. Musamman gwamnan nan ɗan fatin sa ne, gwamnan nan mutumin sa ne, gwamnan nan mai yin sa ne. Ɗaya kenan. Shawara ta biyu, ko su gwamnonin ko kai da kake iya isa, waɗanda suke iya kai shawarar zuwa ga presidency, su gaya masu cewa wallahi mutane suna sane, suna jin figures nan maƙudan kuɗaɗe da ake wasa da su, tun daga sayan su jiragen ruwa na shugaban ƙasa ne, ko ba haka ba, har zuwa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Mu ba mu ce ba ku kyauta ba, ba mu ce komai ba lokacin da aka yi. Allah ya sani ban ce komai ba. Shugaba shi ya fi sanin yana da buƙatar kaza, yana buƙata. Mu ba mu ce kakka yi ba, amma mu ma kai mana, ko ba haka ba? Jama'a, mun san 'yan siyasan nan wasu karan tsaye suke yi ma waɗanda suka yi wa aiki. Kai tsaye za su zo su ce, "Kai, mu ba bashi za ka ba mu ba, aiki muka yi ma, ka biya mu. Mun ba aiki da haka kai." Saboda haka wasu abubuwan da ake yi, muna jin majalisoshi, muna jin kaza, basussuka da ake ciyowa, kaza da ake da menene. To mu abin da muke cewa, mun sa alƙalin ma mun buga mun gani, ku taya ni bugawa. 1,100,900, wanda su ne aka ce duk wanda suka biya kujera su cika. Idan kai multiple ɗinta by 48,414, kuɗin za su kama biliyan 91 da miliyan 986 da dubu 600. Biliyan 91. Haka ne? Wani ya lissafa? Haka ne ko? To ko biliyan 100 ba su kai ba. Yanzu don Allah, a kuɗaɗen da ake wa kacuwa tashi da su a Najeriya, me biliyan 100? Biliyan 100 banza ce fa a Najeriya yanzu. A wajen gwamnati biliyan 100 banza ce. A buɗe kowace lalita ce a ɗebo, ko ma wace ce. Musamman shugabancin ƙasar nan ya sani, ana ganin cewa fa uzuri da tashin dala ba uzuri ne da za mu karɓa ba. Saboda me? Saboda wa ya tada dalar to? Ha, kai ka tada abu kuma ka zo ka ce mana ai uzurinka ne kaza ya tashi. Dalar nan wa ya tada ta? Ai ana da abin da da ake bayarwa, in ana bayar da shi dalar na sauka. Yanzu kwanaki kwanaki, duka 'yan kwanaki da suka wuce, rumors kawai aka yi, aka ce za a maido da BDC, Bureau de Change. Za a ba da wata dala da ake bayarwa ga masu rijista, ina jin ta kai kaman ko miliyan 35 ne, duk sati 2 ne ake badawa. In har gwamnati tana badawa, su kuma su je su sayar su canza, to abu zai ƙasa. Rumors kawai aka yi, sai ga dala ta yi ƙasa. Cikin Sha'aban ɗin nan gab da Ramadan, ba a yi haka ba? To amma ban sanin ba an ba da. Ni da ban sani ba, tunda ba ni da, ban sani ba ko an ba da. Ina jin da an ba da, da bata ƙara wannan ɗagawar ba. Saboda haka ai abubuwa ne waɗanda an san kaza shi ya haifar da kaza, shi ya kawo kaza, kaza shi ya kawo kaza. Saboda haka ba za a ta ba mu uzuri da ɗagawa, ɗagawa, ɗagawar dala ba. Gaskiya wannan ba uzuri ba ne. Ai yadda za a yi dalar ta kwanta mana, ta kwanta mana, da za ta tawa mutane tsayuwar kara. Ta ma mutu wallahi, ta ma mutu. Waye ya ce dole sai an yi aiki da ita? Dalar banza. Ni da ta ban haushi ma, da ta ban haushi a Sha'aban ɗin nan, na je umra, ko dala ɗaya ban je da ita ba. Da na zo canji ma na ce ni riyal za ku ban, kan ma ku ban dala, ba a santa shegiya. Ayo, ko ka je can da dala sai kuma ka canza ka mai da riyal, aikin banza. Abubuwa kaɗan ne za ka je ka saya ka ce ka ba da dala.
Ya ce ban ma san dala, a ban riyal. Allah ya sawwaka. To gaskiya biliyan 91 a asusun Najeriya, gaskiya wannan ba wani abu ba ne, wannan ba komai ba ne. Da haka muna ba da shawara a duba. In ba haka ba, to 'yan waɗanda suka samu suka je, wallahi akwai yiwuwar za su je ne suna ta tsinuwa da tofin alatsi ne. To kuma sun sani addu'an musulmi yadda take. Allah fa yana ji da abin shi, balle wanda ya je wannan ibada ta musamman. To shawara ta uku, shawara ta uku, gwamnoni kowa ya fidda kanshi wallahi, in ba haka ba kujerar shi. Kowa ya fidda kanshi. Me nake nufi kowa ya fidda kanshi? Kuma ina naku kuɗin? Ai ana cewa tunda aka dawo demokuraɗiyya, a yadda na ji an ce grant da ake bayarwa na jihohi, kuɗin da ake basu daga tarayya a hawan wannan shi Ahmad Bola Tinubu ya fi wanda duk ake basu a da. Haka ne ko? Ga manya sun tabbatar haka ne. Kuɗin da ake basu ya fi duk wanda ake badawa a da. To a tatsi wannan kuɗin. Idan suka ƙi, kun ga kwana 3 ne fa, kwana 3 ne jama'a. Saboda haka yau zuwa gobe muna so mu ji gwamnoni wallahi su fiddo kuɗi su taimaka wa bayan Allah. Ko ba wani abu fa, gwamnoni da yawa za su tare ma kansu asara. Saboda akwai kaso da jihohi suke bayarwa yawanci, kamar ni jihata na sani akwai kaso da take bayarwa dama duk haji. Yanzu akwai abubuwa da yawa ta riga ta yi fa, masaukai suwaye suwaye, to da ta yi asara, tunda duk yadda aka yi dai sai an samu wata asara. Duk da akwai tsari, ba kamar yadda na ji wani yana faɗa ba wanda bai sanya abin yake ba. Tsarin kama masaukai na alhazai abin ba haka yake kara zube ba. Sai waɗanda suka je suka yi amfani, wanda ba su yi ba ana maido kuɗi. To amma idan wanda ba su ba suka yi yawa, asarar ta yawa a can, to za ta zama irin asarar corona kan mai uwa da wabi. Dole a dawo kuma a ce to kai mu ba za mu durƙushe ba. Saboda haka gwamnoni su ma ya kamata su taɓa dukiyar al'umma, su yi ma al'umma aiki. Balle irin jihata muna da 99% na musulmi. Kuma kujerunmu, kujera zuwa yanzu da aka biya 2,654. Idan kai multiple ɗin 2,654 da kuɗin da kowane alhaji zai ƙara miliyan 1 da dubu 900, za ka ga biliyan 5 ce. Ko ba haka ba? Biliyan 5 da miliyan 42 da dubu 600. Haka ne? Biliyan 5 da miliyan 42 da dubu 600. To gaskiya, kamar gwamnan mu, shawarar da muke bayarwa, ko da za ta sa wasu manyan ayyuka da ya ɗauko, mun gani, Allah sa albarka. Akwai babban ring road, har an ba da kwangilar. Akwai wasu manyan tituna, akwai kaza, ya ɗauko aiki ba ji ba gani. An ba da kwangilolin, wallahi ko da za a tsaida wata, mai girma Your Excellency Malam Umaru Dikko Radda PhD, muna baka shawara, kuma mun sani bakin gwargwado in Allah ya so za ta kai. Kuma ina ba da wannan shawarar ba dan a gabanku ba ne, Allah ya sani na bashi, na aika masa da shawarar. Shi yasa ma kila ban yi magana jiya ba, saboda ina jira sai na duk wanda kake da alaka ka bashi shawara na shugaba, to ka fara bashi kafin ya ji ka faɗa a lasfika. Na bashi shawarar, ban sani ba ko Allah zai taimake shi ya zartas. Amin. Amfanin ɗaukar kuma ina so Allah ya taimaka ya riga kowane gwamna ɗauka. Dan in ya ɗauka saura suka biyo sun yi koyi da shi. Wannan biliyan 5, biliyan 5, a san yadda za a yi da Allah a yi sosin ɗinta. A san yadda za a yi. Waɗanda suka riga suka biya fa nake magana. Ba muna magana kai dan kaji za a ɗauko kuɗi a yi wannan ba ka je ka sai da gidanka. Kai alkafira da ko almuslima ne ko almumina ne. Ka ce to shi kenan kai. Kai kuma da ka san yawan alhazanka, kai ma sai mu ba gwamnan ka shawara.
Amma dai shi ma dai muna ba shi shawara. Yawwa, 1767 ne. Eh, ga yanan a board ɗinmu, na ga an sanya a group ɗinmu. 1767. Shi kuma duka biliyan 3 ce kacal, biliyan 3 da miliyan 357 da naira 300,000. Kuɗin motar shi ba ruwana. Da kai aka yi? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wace mota ce wannan sai ka ce jirgi? Ni ba ruwana, ba ruwana. E, shawara muke badawa. Muna fatan Allah ya sa a ɗauka. Allah ya yi gam da katar. E, Allah ya taimaka kada a yi irin aikin haji da ba a taɓa yin irin sa most worst. Allah ya sa ka ai haka. Allah ya sa ka ai haka. Dama wannan bayanin bashi ne akan mu yi shi. To amma mun yi amfani da gaba sai muka yi yadda Fir'auna ya wulaƙanta waɗancan mutanen. Har ma yake cewa ya za ku yadda da Annabi Musa qabla an azana lakum, kafin in ba ku izini. Inna hadha la makrun makartumuhu fil Madina. Wannan kulle kulle ne kuka shirya a cikin garin nan. Litukhriju minha ahlaha, saboda ku fitar da mutan garin daga garin. Fa sawfa ta'lamuna, Fir'auna ya ce wallahi za ku sani. Saboda haka shi wannan abubuwan da Fir'auna yake yi na barazana, saboda ya riga ya san yana mulkin kama karya, ya riga ya san suna masa makauniyar biyayya. Dama Allah ya faɗi fasta khaffa qaumahu fa ata'uhu. Ya riga ya rena mutanensa, ya rena ƙurarsu, ya mai da su wasu ƙananan ƙwari. Fa ata'uhu, dalilin haka kenan dole dole sai ya zama cewa suka yi masa biyayya ba yadda za su iya. Da haka shi yasa yake cewa me yasa kuka yi haka? Ai wannan kulle kulle ne, ai wannan kaza kaza ne. Dama ka san ya ce innahu lakabirukum alladhi allamakum sihira, shine oganku da ya koya maku sihiri. Da haka haɗawa kuka yi, kukkullawa kuka yi. Alhali lokacin da za a gayyato bokaye, Annabi Musa yana waje ma? A'a, yana sakaye. Ba mun karanta ba qalu arje, cewa aka yi ku saka ya shi da shi da Haruna, dan ka a bari ya yi mitin, ka a bari ya gana da bokayen. To amma wai yanzu kuma an zo an ce wai sun gana sun kulla. Daga cikin malaman tafsiri an samu riwaya har zuwa ga Abdullahi dan Abbas, suka ce da aka zo kafin a kara an yi wani gani da ogan bokaye da Musa. Musa ya ce masa ka yi imani, kar ka biye ma Fir'auna. Sai ya ce a'a, ni na zo maka da katon sihirin da ba taɓa yin sa ba a duniya, amma in har ka gama min da wannan sihirin zan bi ka. To sai Fir'auna ya ce kaga haɗa baki suka yi. Lokacin da aka zo gasa, idan an yi irin wannan maganar ai baya nuna haɗin kai. Me zai yi masu idan sun ƙi jin maganar shi?
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Ga abin da zai masu, ya ce la'uqatti anna aydiyakum, to wallahi hada rantsuwa, la wallahi sai na yayyanke hannuwanku, in yayyanke kafafuwanku, min khilafin, saɓani. In an yanke ma wannan hannun dama a yanke mai kafa hagu, wancan kuma a yanke hannun hagu a yanke kafar dama, min khilafin, haka zan yi maku. Wannan mugun mutumin Fir'auna haka ya ce zai yi masu. An ce shi ne ya fara irin wannan azabar. Thumma la usallibannakum ajma'in, kuma wallahi duk sai na kere ku. Dama ya faɗi ma a ina zai kere, fi juzu'in nakhli, a wata ayar ya ce zan ɗaɗɗaure ku jikin kututturan itacen dabino, in ɗaure ku, in sheƙe ku, in gama da ku. Haka ya ce dan fariya. Thumma la usallibannakum ajma'in. Sai aka yi.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Lalle lalle sun musulunta, sun yi imani. Sai ga bokaye waɗanda ɗazu bokaye ne, yanzu masu kalmar shahada ne, suka ce kai, inna ila rabbina munqalibuna. Yo, me matsala? Ba mutuwan muke tsoro ba, ai dama can za mu. Ba Allah mu zaka kai mu wajen shi ba? Ba can zaka aika mu ba? To dama ina za mu? Mu ba mu damu ba da uƙubarka. Allah ya fi alkhairi, wajen shi za mu. Shi yasa a wata sura suka gaya mai faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Duk abin da zaka yi je ka yi, iyakakka ne ka yi abin da zaka yi a duniya, a lahirar fa ba abin da zaka iya tsira lawa. Faqdi ma anta qad. Na'am. Wa ma tanqimu.
وما تنقم منا
Rabbana.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Wato duk jaraba, duk abin da zai same ka, in ya zama la mahalata wannan bala'in sai ya zo, to abin da za ka fara yi farko ka gano, to wai me ya jawo ma bala'in? Lalle gashi sai ya zo ko? To me ya kawo shi? Idan abin da ya kawo shi alkhairi ne, kwantar da hankalinka. Idan abin da ya kawo shi kuskure ne ko wani sharri ko wani matsala daga gare ka, to yanzu ne zaka gane to gyara ya same ka. Shi yasa suka ce mu oho wa ma tanqimu minna, yo ai duk wani mataki da zaka ɗauka akan mu ba dan komai kai shi ba illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'anna. Laifin mu kadai shine mun yadda da ayoyin ubangijin mu sadda suka zo mana. Wai wannan shine laifin mu, wai shine dalili. To me matsala? Dalili shine kawai wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Imanin da muka yi da Allah shi yasa zaka yi mana haka. To wata damimi wata damiyo. Saboda haka sai addu'a kawai, rabbana afrighna, rabbana afrigh alaina sabr. Allah mu kawai ka kwararo mana haƙuri, ka ba mu haƙuri kawai Allah. Wa tawaffana muslimin. Allah sanda zai kashe mu ka sa mu mutu da musuluncin mu, amma ba ja da baya. Magana zaka kashe mu, magana kaza, wannan ba shi ba, ba abin da ya shalle mu. Na'am.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Jigajigan arna na fada Fir'auna sai suka ce, a tazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ard. Kai Fir'auna, kawai ka ɗauki abin nan da wasa. Wai abin da yasa suka ce haka, sun ji Fir'auna yana cewa zai yanke hannu da kafa. Haba, ba sai an tsaya wasa ba da Allah, da Allah ka kai wasa da zaki sai cinye ka. Ya zaka ƙyale Musa da mutanensa li yufsidu fil ard, su je su ci gaba da banna a ban kasa? Wa yadharaka wa alihatak, yanzu fa za su yi cancel ɗinka da kai da allolanka duka. Sun yi banza da kai, sun watsar da kai. Sai Fir'auna ya ƙara kumbura. Ƙala sai ce sanuqtilu abnahum, to shikenan ƴaƴansu za mu kakkashe, wa nastahyi nisa'ahum, matan kuma za mu bar su, mu babban zai mata me za su, za mu bar su, wa inna fawqahum qahirun, kuma wallahi mun fi ƙarfin su, mun fi ƙarfin su, ye mun fi ƙarfin su. Aikin banza ma, ashe ma ya faɗi ƙasa. Kamar ka ƙato kana cewa ka fi ƙarfin yara, sai aka yi ya.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Na'am. Annabi Musa ya juya ya kalli mutanensa masu imani, tsofaffin bokaye. Ya ce, to ku kun san yadda za a yi, kawai ku nemi taimakon Allah. Wasbiru, wallahi ku tasa haƙuri a gaba. Ku nemi Allah ya taimake ku, ku kama haƙuri. Domin innal arda lillahi, ita dai duniyar nan gaba ɗayanta dama ta Allah ce, yurithu man yasha'u. Shi ke ɗauka ya gadan ma wannan wanda ya ga dama, in ya ga dama ya ba wancan, in ya ga dama ya ba wancan, min ibadi, cikin bayinsa. Wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen lamari dai masu morewa, masu cin nasara, masu gamdakatar, masu haɗuwa da alkhairi, waɗanda suke haɗuwa da rayuwa ta alasan barka, su ne wa? Masu tsoron Allah. Da haka ku zama masu tsoron Allah, ku nemi taimakon Allah, shikenan. Su suka ce me?
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Sai ya ce me?
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض وينظر كيف تعملون.
To dama ai tun farko kun san mun faɗi maku cewa mutanen Fir'auna kangararru ne. To ba su kaɗai ba, mutanen Musa ma kangararru ne. Bani Isra'ila ba annabin da ya sha wuyan mutanensa kamar shi, kamar Annabi Musa. To kaga tun yanzu wai sai suka fara, to mu fa uzina min qabli an ta'tiyana, tun fa kafin ka zo ake cutar da mu. Annabi Musa, su hada suka yi imanin fa. To kai dama boka ya musulunta ai zai tsaurin kai. Jama'a, tsakani da Allah, boka ko ya musulunta wallahi sai an lallaba. Tsohon ɗan duniya ne fa. Kai kaga ɗan duniya kamar boka? Allah da ya sauke. Suka ce mu fa Annabi Musa, kaga tun kan ka zo ake cutar mu. Wa min ba'di ma ji itana, wai yanzu ma ka zo cutar mu ake. To a tsaya fa a sannayi.
Cutan nan kahin ka zo ana cutan mu, ka zo ana cutan mu. Kala sai ya ce asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Da Allah, cool down, cool down. Ku ba a hankali. A hankali Allah zai gama da maƙiyinku. Wa yastakhlifakum fil ardi. Zai ba ku gadan duniyar. Zai tafiyar da shi ya ba ku gadan Misran da duniyar. Fa yanzura kaifa ta'malun, kuma in ya ba ku sai ga ya za ku yi. To kuma nan babban wa'azi yake. Duk yadda kake ga wane mutumin banza ne, yanzu su musulmai ne, amma suna ganin ta'addancin Fir'auna. Kaga Fir'auna kafiri ne, amma sai Allah ya ce zai maku jarabawa ya ba ku duniya ya ga ya za ku yi. Shi yasa duk wannan abin da muke faɗi ma shugabanni da wane ne, mu kowa ya san wa'azuzzukan mu shekaru, ba tsaurin ido muke ma shugabanni ba, dan mun san nauyin da Allah ya ba su. Masu ƙoƙarin mun san ƙoƙarin da suke yi, marasa ƙoƙarin kuma su ma muna cewa Allah ya shiryar da su. Amma ba zagin su muke yi ba, ba wulaƙanta su muke yi ba, ba cewa muke sun kasa komai ba. Inda suka yi mukan faɗi, har wannan ma mun faɗi game da hajin nan, ko ba haka ba? Saboda muna tsoron kada Allah ya jarabce mu. Wanda duk ya fi ganin na gaba bai iya ba, to shi Allah ya fi jarabawa. Da Allah mu duba tsohon shugaban ƙasar mu. A duk duniya an taɓa shugaban ƙasan da yake ganin shugaba bai iya ba kamar sa kafin ya hau? Da ya hau ɗin fa, ya wanke Allah? Ya wanku da kyau? An yi rubutu mai kyau? An iya karantawa? Wasu abubuwan ya aka yi abin ba. To wannan yana nuna duk yadda za ka ga wani bai iya ba, ka ba a hankali. Duk yadda za ka ga wani bai iya ba, ka ba a hankali. Shi yasa Annabi Musa ya ce Allah zai halaka makiyin naku. In ya halaka shi zai ba ku ƙasa, mulkin irin nashi zai ba ku. Daga nan zai sa maku ido ya ga to ku kuma yanzu ya za ku. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana gamdakatar, Allah kar ya jaraba mu da abin da ba ma iya ɗauka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.